A ranar Alhamis nan da ta wuce aka yi Security Summit zama a Moscow, babban birnin Rasha, inda ƙasashe sun kai 120 wanda suka halarci wannan zaman. Wato idan kuka duba United Nations, ƙasashe waɗanda suke compliance da waɗannan United Nations ɗin su 195 ne. Idan kuka duba tasowar BRICS daga 2025, bari in ce daga 2020 zuwa 2025, duka-duka kwara nawa ne? Ta yaya aka yi har suka kai ƙasashe 120 yanzu? Wannan key indicator ne na decline na America a matsayin super power da world power. Sai ku duba ƙasashe jigajigai guda nawa ne, irin Germany, irin Canada, irin su like UK, suna so su koma su ci gaba da kasuwanci da ƙasar China. Sun yadda sun miƙa wuya. Ku duba Brazil, yadda shugaban ƙasarsu yake fito na fito da ƙasar America. A tarihin duniya ba taɓa yi ba. Jamhuriyar Musulunci, sai America ta ce ta buɗe Strait of Hormuz, ta ƙwace kaza, ta nakasa navy ɗin ƙasar, ta lalata missile, ta lalata nuclear facility, babu uranium, ta fasa, ta yi kaza. Sai a ce musu su zo su buɗe Strait of Hormuz su wuce a gani. Dukkanin ƙasashen nan su suke kai kansu. China da Rasha sun daina zuwa su je su nemo mutane. A'a, idan suka ji matsi, suka ji wuta, za su je su nemi ƙasar Rasha ko China da kansu. Wato key indicator ne ke nuna maka cewa magana ne na global shift na world power, an kuma multipolar siyasan duniya. Ƙasar Saudiya fa yanzu ƙiri-ƙiri sun ƙi su yadda su sa hannu a abin da Amerika take so. Pakistan ta ƙi yadda. Oman ta kuma ta haɗa hannu da Jamhuriyar Musulunci. Jamhuriyar Musulunci ta sha alwashin za ta yi protected ɗin ita kuma Oman. Magana ne da Jamhuriyar Musulunci tana operating da proxies, yanzu ta fara samun alliance a Middle East. Jiya Asim Munir na ƙasar Pakistan ya tafi Jamhuriyar Musulunci. Donald Trump ya rikice, yana neman ko cin hanci ya ba Jamhuriyar Musulunci a daina yaƙin nan. Su yadda cewa kawai Amerika ta yi nasara. Su kuma so suke kima da darajar Amerika ya rushe a duniya, a daina jin tsoronta. Saboda su ba sa jin tsoronta kuma suna yaƙi da ita. Malam, Allah ya sa 'yan Afirka suna gane karatun nan. Magana ake na ga North Korea, ga Jamhuriyar Musulunci, ga China, ga Rasha. Sauran ƙasashen suna so su fito su ma a imagining nasu. Saboda da can suna ma Amerika bauta, ba abin da suka tsinana da shi, kuma suna ji suna gani Amerika tana fifita Isra'ila a kansu. Ku duba irin ƙasa irin Faransa, bautar da take yi a NATO. Aka kore ta a Nijar da Burkina Faso da Mali, ba wanda ya taimaka mata. Shi sa muke ga mutane geopolitics ba gurin wasan yaro ba ne. Geopolitics ba gurin wasan yaro ba ne. Allah Ubangiji ya ba mu gaskiya nasara.